A yau zan nuna muku yadda za ku saitin take profit da kuma stop loss. So ina trader suke? Me ake nufi da take profit? Take profit shine wajen da trader yake kwasan ribar shi a cikin kasuwa. Stop loss kuma shine wajen da idan kasuwa ta zo, to dalilin da yasa kake cikin kasuwar nan ya ƙare, ma'ana wajen fitanka daga kasuwa a cikin asara kenan. So ya muke setting wannan wuraren guda biyu a cikin kasuwa? Da fari muna amfani da software da muke amfani da ita wajen shiga kasuwa. Mun sani cewa akwai bambanci tsakanin software da muke analysis da kuma software da muke setting wannan trade din namu. To idan misali mun yi analysis akan Trading View, za mu je kamar market kamar Binance, OKX, KuCoin da sauran irin exchange ɗin nan da muke hada-hadan wannan crypto domin mu saya. So da fara abin da muke yi na farko shine muna fara fitar da wannan take profit din namu da stop loss a wannan category na farko, ma'ana inda muke analysis. So mun shiga cikin Trading View, mun saita wannan take profit zone din namu da stop loss zone din namu based on analysis din mu, sai ya kasance mun rubuta shi a cikin littafi. Misali yanzu kamar anan, in na shiga cikin Trading View dina,
In mun kalla za mu ga cewa wannan kasuwan gashi mun yi analysis da sai na can sama shine take profit ɗinmu, ƙarƙashin wannan kuma shine stop loss ɗinmu. So abinda muke measuring da shi shine wannan long position ɗin. So idan muka ɗauko long position kamar nan, zan yi plotting nashi a daidai nan gurin. Misali, let's say this is our entry, this is our entry. So ina take profit ɗinmu kuma yana can sama. So zan saka take profit ɗinmu a nan gurin, stop loss ɗinmu kuma zai kasance somewhere around ƙarƙashin nan gurin. So abinda zan yi a nan gurin, ina kalla zan ga stop loss ina 18%, take profit ɗina kuma 38. So abinda na farko da zan yi shine zan ɗauko littafi sai in yi recording wannan. Misali, zan yi recording ga entry price ɗina, ga take profit price ɗina, ga kuma stop loss price ɗina a cikin littafi, saboda yanzu zan je kasuwan da zan yi trading wannan coin ɗin ne, sai in saya, sai in saita wannan profit level ɗina da kuma stop loss level.
Bayan ka gama duka wannan, ka fitar da abin nan a cikin littafi, sai ka dawo ka zo cikin wannan exchange ka shiga. So bari mu kalla yadda ake saita wannan take profit din da stop loss din da muka ciro akan wannan software da muka yi analysis akai, Trading View, mu dora shi a cikin wannan exchange. So kamar yanzu da muka
Wannan ita ce kasuwar da zan yi trading wannan coin ɗin. Zan canza wannan wajen order nan. By default gashi na ga akwai SOL a kai. So in na taɓa wajen zan canza, tunda na yi analysis ne akan coin ɗin mai suna ZK. So in na saka wannan ZK ɗin, zai bayyana akan wannan chart ɗin nawa. So buying zan yi da farko kenan. So in na yi buying wannan coin ɗin na whatever amount nake so, zan yi misali choosing market price, tunda already na riga na saita cewa zan saya a current market price, ban riga na yi setting entry na ba. So ina sayan wannan coin ɗin, sai in je ɓangaren sell. A ɓangaren sell shine zan yi amfani da wannan OCO order ɗin. Wannan OCO order ɗin ita ce order da zan yi amfani da ita wajen saita wannan take profit ɗin da stop loss ɗin. Yana nufin order cancel order. Idan guda ɗaya ta yi hitting, ɗaya ta yi cancelling. Idan ɗaya ta yi hitting, ɗaya ta yi cancelling. So haka idan na tashi yanzu a nan gurin, zan yi inputting wannan value ɗin da na ɗauko. Idan misali na ɗauko shi a misali 0.068 shine take profit level ɗina. A nan zan rubuta take profit ɗina. Nan wajen zan bar shi by default, ba zan canza shi zuwa limit ba. Zan bar shi ne a market, ma'ana kasuwar tana zuwa wajen a siyan mun. So nan gurin kuma stop loss ɗina zan saka shi misali a 0.051. So shikenan. A nan gurin misali na sai guda 100, zan yi haka 100% kawai, sai in danna sell. Ina danna sell, zai zo nan gurin ya taru. A wajen nan zai zo ya bayyana wannan order tawa. So da zarar condition ɗin da na bayar yayi filling, idan ɗaya take profit ne hitting, zai cancelling stop loss, sai a yi hitting a reserve min profit ɗina a cikin wallet ɗina. Idan kuma stop loss ne hitting, shi ma automatically za a kwashe profit ɗina a cancelling wannan take profit. So ko da ina bacci ko ina wannan ko ma bana cikin exchange ɗin, da zarar wannan wajen ya je, order ta automatically za ta execute. So wannan shine a taƙaice bayani dangane da yadda zaka saita wannan take profit da stop loss a cikin kasuwa da exchange.
Shine a taƙaice yadda za ka gudanar da wannan setting take profit da kuma stop loss. So if you enjoy the video, don't forget to like, share and comment. Thank you. Thank you.